Rahotanni daga yankin Sabon Birni a jihar Sokoto ke cewa dakarun Najeriya tare da haɗin gwiwar 'yan sa kai da askarawan gwamnatin jihar suna can suna yakar 'yan fashin daji da ke dabar ƙasar gumin ɗan bindigar nan wanda aka fi sani da Bello Turji, da kuma ake zargin yayi ƙaura zuwa can daga jihar Zamfara. Har ma jami'an tsaron sun yi wa 'yan bindigar ƙofar rago a wasu wurare na yankin na Sabon Birni, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Yau dai an shiga rana ta huɗu ana taɓarin wuta a wasu garuruwa na yankin Sabon Birni na jihar Sokoto sakamakon wani samame irin na ayita ta ƙare da dakarun Najeriya suka ƙaddamar tare da gudunmawar wasu ƙungiyoyin sa kai kan ƙungiyar 'yan bindigan da Bello Turji ke jagoranta. Wani mutumin yankin wanda baya so a ambata sunansa saboda dalilai na tsaro ya bayyana halin da ake ciki.
Ƙarar bindigogi kamar muna Gaza, za ka ji abun ba daɗi. Kwana 3 tun ƙarfe 9 na dare za ka isko bindigogi na ta ƙara ɗakunan mu. Wallahi in an ka halba wata bindiga sai ka ji da ɗaya duniya kamar ma ɗakunan mu za su tashi.
To wannan rugugin wuta da kake bayani, a ina da ina ake yin sa?
Yanzu inda sun kai target shine Tara, Gatawa, Kurawa da Wadama Sabon Birni. Nan na ƙarar bindigogi ka hitowa.
To me ya kawo wannan harbe-harben bindigogi?
Ba wani abu ba ne irin yadda shi Turji ya baro wani yanki na Zamfara ya dawo wani yanki na tsakanin Isa da Sabon Birni. Ya dawo ya aje kaya ne duk inda an ka tashi sai shi gudu ya taho domin yawa mutane irin aikin da ya saba na aika-aika.
To tsakanin suwa da suwa ake wannan artabu?
Sojojin Najeriya na da haɗin gwiwa na Civilian JTF da kuma waɗanga 'yan banga waɗanda gwamnatin jihar Sokoto tabba tirenin suna. Kana ji yanzu maganar gama da kai, kana jin ga wata bindiga can ta ƙara. To ire-iren ɗaya daga cikin ababen da aka ta yi da su kenan.
Da suwa kuma?
Da sojoji ne da kuma waɗanga yaran Turji, yaran Turji bandits. Ƙara wannan ƙara da ka jiya bindiga ta wanka. Kana jin ga bindiga nan bab.
To yanzu waɗanne bayanai kuke fitowa daga wajen da ake waɗannan harbe-harben bindiga ko kuma wannan artabu?
Bisa ga bayanan da mun ka samu, ana cin nasara, kuma sojojin Najeriya sun yi iyaka ƙoƙarin su domin sun bi su daji ana ta fafatawa. Kaga sana adadin abin da an ka kashe da ɓannar da an kai musu, tunda ba soja nake ban gane wannan, amma dai bayanan da muka ji suna daɗaɗa mana rai. In an ka ci gaba da yin haka ne, in Allah da za a ci galaba gare su kuma za a yi nasara.
To ko kuna ganin su 'yan bindiga suna fitowa daga wuraren da ake wannan ba ta kashi?
Sai dai wancan gehe na wajen teƙe can suke da inda suke da inda suke iya ruga da gudu, amma nan inda an ka tare ai sojoji sun hana su wuciya. An yi musu ƙofar rago ga wani gehe, kuma in an ka ci gaba da haka ne Allah da za a yi nasara. Za a murƙushe su da yarda Allah.
Yankin da jami'an tsaron ke wannan gumuzun gumaza a gabashin Sokoto dai yana ɗaya daga cikin wuraren da ke matuƙar fama da matsalar hare-haren 'yan bindiga waɗanda kan kashe mutane, su sace wasu don neman kuɗin fansa, su kuma sace kayan abinci da dabbobi da sauran dukiyoyi. Al'amarin da ya haifar da tashin hankali da kantar talauci da ma tilastawa mutane da dama yin gudun hijira zuwa wasu wurare. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.